عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يا جماعة ‘yan uwa wanda suke tare da wannan gidan rediyo na Bakan Damiya tare da gidan talabijin wanda yake saba gabatar muku da wannan shiri mai suna Mimbar Musulunci, wanda yake fitowa akai-akai ko kuma in ce kowane sati. Alhamdulillahi, in ana tare da mu, alhamdulillahi, tun da watan azumi ya zo, ko in ce kamin ya zo ma, muna gabatar da wasu abubuwa na shi azumin na watan Ramadan, kuma da watan ya zo, alhamdulillah, aka ci gaba da bayani akan sa da abin da ya rataye da shi. Da kuma bayan ya wuce, sai muka raka ɗaukar darussan da shi watan azumi ya koyar mana wanda ya kamata mu yi amfani da su. Alhamdulillahi, an san kamar da muka bayani can baya cewa ko da tsawon shekara za a ɗauka ana bayanin irin darussan da watan Ramadan ya koyar da irin karatun da aka samu a cikinsa wanda ya kamata a ɗabbaka a cikin dukkan shekara baki ɗaya, to ba mu da ikon mu gabatar da su duka baki ɗaya. To alhamdulillah, ba karewa suka yi ba, amma yanzu saboda gabatowa wani lokaci shi ma mai alkhairin wanda shi ma ɗan uwan watan Ramadan din ne, to muka ga ya dace mu datse ko kuma mu jingine waɗannan darussa da watan Ramadan ke koyarwa. In Allah ya da bayan watan wannan lokacin ya ɗan wuce kuma za mu ɗan kuma wasu ko kuma wani abu. Yanzu za mu yi bayani ne akan irin farala da daraja da Allah subhanahu wata'ala ya tara a cikin wannan kwanuka na aikin haji, wato watan haji, watan Zulhaji kenan, wanda nan gaba kaɗan zai kama sauran 'yan kwanuka 'yan ƙalilan. To ya kamata a samu faɗakarwa da tunatarwa ga 'yan uwa musulmi saboda a zabura a ci gaba da wannan, a samu shi ma ci riba a nan kwanuka masu albarka, da kuma irin bayanin da shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin wannan kwanuka masu albarka, da kuma irin ma bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi a cikin Alƙur'ani a cikin saboda wannan kwanuka masu albarka. Saboda wannan kwanuka masu albarka, akwai malamai masu tafsiri a cikin ayan nan ta suratul Fajr da Allah ya fara da cewa wal fajr, Bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr. To malamai da yawa masu tafsirai sun ce abin da Allah ke nufi da wa layalin ashr, ma'ana yana rantsuwa ne da wannan kwanuka guda 10, kwanukan da saboda darajar su da ɗaukaka su wajen Allah, Allah subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su. Kasa wannan kwanuka suna da daraja ƙwarai da gaske. Wannan kwanuka guda 10 suna daga kwanuka masu daraja, suna da kwanuka masu fadala, suna daga kwanuka waɗanda ake so a ci ribar su. Kamar yadda kowa san shi musulunci da musulmi kullum cikin riba suke, kuma kullum cikin alheri suke, kuma kullum cikin jiran alheri suke. Kaga alhamdulillah, watan azumi na wucewa ta Ramadan, da irin alkhairan da aka samu ciki, da irin garabasa da aka samu a ciki, da irin falalar da muka samu ciki na Lailatul Qadri, da irin abubuwan da muka samu, kuma sai ga ranar fitiri ta zo aka samu alkhairai masu yawa a cikinta. Sai kuma bayan watan azumi ya wuce muka ci riban 60 min Shawwal, azumi 6 na daga Shawwal, kaga su kansu wata riba ce. Kuma alhamdulillah, yanzu wata ɗaya na wucewa in ce Shawwal ya kama. Dama shi Shawwal, farkon watan Shawwal, 1 ga watan Shawwal, to ran nan ne watan harama da haji ke kamawa. Kaga ana cikin kwanuka su ma masu alkhairi. Wasu matan daga sannan suke yin harama ta aikin haji, su zanna suna jiran har lokacin haji shi ne ifradi, wanda ya yi ifradi to ran 1 ga watan Shawwal to zai yana yin harama. Amma alhamdulillah, saboda akwai sassabci, akwai kuma Mutum kai zanna cikin kunci, sai aka bashi dama da ya ga dama in watan ya matsa yana iya yin harama. Zulqa'ida ka iya harama, Shawwal, farkon Shawwal, Zulqa'ida, cikin Zulhajji ma za a iya yi ƙwarai da gaske. Saboda haka wata dai ne mai alkhairai, musulmi cikin alkhairi suke, musulmi cikin daraja suke, musulmi cikin fadala suke. Allahumma illa ba a sani ba, da kayi niyyar aikin alkhairi, ka gama azumin watan Ramadan, ka ce to kuma yanzu in kwana 10 suka zo na daga Zulhajji, to shi ma zan dora in ci gaba. To kana cikin alkhairi. Manzo Allah na cewa antum fi salatin man tazartum, ku kuna cikin sallah mutum kuna sauraron sallah. To sai da mutum ke sauraron ayi kwanukan alkhairi, ai wani lokaci na aikin alkhairi, to shi ma na cikin alkhairi. Wannan kwanuka suna da daraja ƙwarai da gaske, suna da alkhairi mai yawa ciki da Allah subhanahu wata'ala ya tara a ciki. Kamar yadda gashi mun faɗa, mun ce Allah subhanahu wata'ala har ma rantsuwa ya su ce wal fajri wa layalin ashr. To malamai da yawa sun ce wannan ana nufin kwana 10 ɗin ne. Abdullahi dan Abbas, Allah kara masa yarda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma min ayyamin al'amalu salih fiha habba ila Allah min hadhihi al-ayyam, yani ayyam al-ashr. Qalu ya Rasulullahi wala jihad fi sabilillahi? Qala wala jihad fi sabilillahi illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay. Rawahu al-Bukhari. Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce babu wasu kwanuka wanda aikin kirki, aiki na gari yake mafi soyuwa ga Allah cikinta kamar wa'annan kwanuka guda 10. Shine wa'annan kwanuka guda 10. Suka ce ya manzon Allah, shin ko da mutumin da ya fita jihadi fi sabilillahi, kwanukan da za a yi can wani jihadi fi sabilillahi ba su kai ya su ba? Ya ce ai ko da mutumin da ya fita jihadi fi sabilillahi bai kai kwanukan da za a yi can, bai samun alkhairin da ke cikin irin wannan kwanuka guda 10 na Zulhajji. Ya ce illa in dai kaga mutum ya samu irin wannan, ya ce sai dai mutumin da ya fita da kanshi da dukiya ce amma bai dawo da komai ba, ya tafi da shi da abin hawansa da dukiyarsa duka baki ɗaya, bai dawo da komai ba. To wannan shi kadai ne za a ce ya fi kamar wannan ƙwarai da gaske. Shi ko jihadi fi sabilillahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa ladarsa a cikin wasu kwanuka, cikin wasu lokuta na cewa lagwati fi sabilillahi aw rahatun khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ka je ka wuni wurin jihadi fi sabilillahi ko ka wumare shi ka wuni can, to ya yi ka a baka duniya da abin da ke cikin ta. Kai marece wurin jihadi fi sabilillahi, to ya yi a baka duniya da abin da ke cikin ta. Saboda haka ashe har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwatanta cewa kwanukan nan in kai ibada cikin su kamar ta sai dai mutumin da ya tafi jihadi fi sabilillahi da kansa da dukiyarsa da abin hansa bai dawo da komai, shi zai daidai da kai. Abu Huraira, Allah kara masa yadda, ya faɗa ya ce ma min ayyamin habba ila Allah ta'ala an yata'abbada fi an yata'abbada lahu fiha min ashr dhil-hijja. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce babu wasu kwanuka da Allah ke so a yi mashi ibada a ciki kamar kwanukan nan 10 na Zulhajji. Ya ce azumi a cikin kwana ɗaya cikin wannan kwanan 10 ya yi daidai da azumin shekara guda. Tsayuwa cikin dare ɗaya daga cikin kwanukan nan na 10 na Zulhajji ta yi daidai da tsayuwa ta Lailatul Qadr. Ku ji Lailatul Qadr da ake ta nema, ake ta karadadanta a cikin kwanuka kwana 10 na Zulhajji, na 10 ƙarshe na azumi. To amma sai gashi yanzu ana ta cewa rana ɗaya ma, kowace rana ɗaya cikin kwana 10 nan, to ta yi daidai da kwana 10, da tsayuwa dare ɗaya ciki ta yi daidai da tsayuwa ta Lailatul Qadr. Azumi ɗaya cikin su ya yi daidai da azumin shekara guda. Saboda haka ashe kaga irin wannan falala da irin wannan alkhairi ya kamata mai gaggawa samun sa in watan nan 10 ya zo, a in kwanan nan 10 ya zo na kwanan 10 na Zulhajji, to ya kamata mu ƙoƙari mu riƙa tsayuwa fi sabili, mu riƙa tsayuwa muna sallar nafila, kuma mu ƙoƙari mu riƙa jera ta azumi. Dan akwai malamai ma wanda suke na fiqh wanda sun yi bayanai har suna cewa ma kamar Ibn Ashir ya kawo cikin azummuka wanda aka so yana ta hijjatan wa ahlal ashir kaza Muharram wa ahlal akhir. Ya ce ya kamata yana jera azummuka wanda ya kamata a yi su duka baki ɗaya.
Yake cewa kamar azumi 9 na Zulhajji, kai azumi 9 na Zulhajji, ya ce balle ma na goma, na goma ya haifar da shi azumin ranar Arfa. Ya ce shi ma ana son azumin Muharram duka baki ɗaya, ya ce balle ƙarshen goma ɗin ƙarshe. Saboda haka balle ma ana son shi ma 10 na Muharram, ya ce balle ma na goma ɗin shi ne ranar Ashura. Saboda haka shi ma in Allah ya kai mu lokacin za mu yi bayanin sa saboda falalar da ke cikin sa. Amma dai su wannan kwana 10 suna da daraja ƙwarai da gaske. Saboda haka ma ne Allah subhanahu wataala ya wajabta aikin hajji a ciki, ya wajabta ma mutane su tashi su tafi su je ɗakinsa, su ziyarci ɗakinsa don su samu alkhairai ciki, su ziyarci manzansa don su samu albarkokin da ke ciki. Ba don wani abu ba, saboda wannan kwanuka 10 suna da darajoji ƙwarai. Allah ya fifita su, ya ba su ɗaukaka, ya ba su daraja. Ya kamata mu ma mai ƙoƙari mu ci riba su. Gashi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama irin falalar jihadi fi sabilillah, in ka tafi wajen jihadi fi sabilillah, in ka je ka je jihadi na fi sabilillah, in aka kashe ka kayi shahada, ladarka na ta tabbata wurin Allah, kuma za ka samu ɗaukaka addini, kuma za ka samu riba. To amma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba abin da ya kai shi, ko da jihadi fi sabilillah bai kai shi ba, sai dai wanda ya tafi da kansa da dukiyarsa da abin hawansa duka baki ɗaya bai dawo da kai ba, shi kaɗai zai kai wanda ya yi aiki cikin wannan kwanuka na 10 na Zulhajji. Saboda haka ya kamata ce mu ƙoƙari mu ci riba wannan kwanuka guda 10, kuma mu yi ƙoƙari mu samu alkhairan da ke cikin su. Wannan kwanuka guda 10 sun samu daraja ne, shi Allah shi ke ba daraja ƙwarai da gaske. Amma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda yake kaka ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi manzon Allah ya fito ne daga tsatson Annabi Isma'il, shi kuma Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim ne. Shi ya kawo iyalansa ya aji a cikin wannan wuri, wannan wuri mai albarka shine Makka. Sannan Makka tana aje haka nan ba kowa, sai duwatsu sai itace. Amma dama wuri ne inda aka gina ɗakin Allah ciki, amma ya roshe, ya zama tun da aka ruwan tufana wannan gini ya roshe. Sai Allah ya umarce shi cewa ya ɗauko iyalinsa ya aje nan. Ba sai mai da yake ba tarihi ne muke bayarwa ba, a muna hidin abubuwa ne masu alkhairi saboda lokaci da ɗan takaitacce. Da ya zo ya aje iyalinsa a daidai ɗakin nan, ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya ce rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baitikal muharram rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Yace Allah ga iyali na na aji a wannan wuri, kuma na aje su da su tsaye da sallah. Allah ka sa zukatan mutane su riƙa ƙoƙarin soyayya zowa wannan wuri, kuma Allah ka arzuta su daga arziki na 'ya'yan itace da abinci, da wasu haka don samu godiya ta Allah. Kuma gashi alhamdulillah duk inda musulmi yake za ka ga yana son ya je wannan wuri mai albarka, shine ɗakin Allah. Wannan wuri shine Allah ya wajabta a je a yi azumi, a je a yi aikin hajji a ciki. Amma da ya gama kuma daga bayan lokaci kaɗan sai Allah ya aiko shi da shi ya ce wannan ɗan nashi wanda ya aje da matarsa, ya ce in lokaci ya zan turo ku zo ku gina min ɗaki wurin. Suka zo shi da Annabi Isma'il suka gina wannan ɗaki. Allah na gaya mana cikin Alƙur'ani da tawo iz yarfa'u Ibrahim al-qawa'ida min al-bayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan kuma an gama gina ɗakin, sai Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya ce kira ga mutane cewa su zo su hajjanci wannan ɗaki. Allah na ce ma'azzin fil nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamir ya tina min kulli fajjin amik. To haka dai wannan wuri ya samu daraja a cikin wa'annan kwanuka guda 10 ake wannan aikin haji a cikin su. In baka samu damar zuwa aikin haji ba, ziyartar wannan ɗaki mai albarka, to zuciyarka sai ta ziyarce su. Kai ma kana nan gida za ka samu irin alkhairai, wani yanki na alkhairai irin wannan kwanuka wanda alhazai ke aikin haji. Kowa dai ya san saboda irin wannan cututtuka da ake fama da su, da kuma irin yadda abubuwa an san dai bana mafi yawan musulmi ba za su je aikin hajji ba. To amma alhamdulillah saboda ba samu damar zuwa aikin hajji nan ba, ba zama za a yi ba a shan ciki. Wani ma za ka ga yanzu saboda ba har ka tafiya aikin hajji ake ba, to sai ya mance ma da cewa kana kwanukan sun matso. To ya kamata lalle ne mu ci ribar su. In mutum bai samu damar zuwa aikin hajji ba, to ya ƙoƙari ya samu cewa ga ya gabatar da irin wannan azummuka da wannan nafiloli a cikin wannan dare mai albarka. Muna fatan Allah ya taimake mu da cin ribar wannan kwanuka masu albarka, kuma Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Da ya dame mu a cikin wannan ƙasa tamu, Allah shi ya yi mana shi, kuma Allah shi albarkace mu da ruwa mai albarka, kuma Allah saka mu shi wanda gidan rediyo da talabijin da alkhairi yadda suke gabatar da irin wannan shirye-shirye na addinin musulunci. Muna fata Allah ya taimaka musu, su ma Allah ya ɗaukake su albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye.